'Yan sanda a Abuja sun kama tare da tsare wasu jami'an su huɗu bisa zargin karɓar kuɗi daga shugaban hukumar ICPC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Kotu a Najeriya ta ba da belin shugaban ƙungiyar Miyetti Allah kan kuɗi naira biliyan 2. Spain ta koma ta ɗaya yayin da Argentina ta koma ta biyu a teburin ƙasashen da suka fi iya ƙwallo na duniya. Ga cikakkun labaran tare da ni Hamisu Ibrahim. Rundunar 'yan sandan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta sanar da kama jami'anta huɗu da ake zargi da tilastawa shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC Dr. Musa Aliyu biyan naira 53,000 a wani shingen bincike da suka kafa ba bisa ƙa'ida ba a Abuja. Rahotanni sun ce jami'an ba su san cewa shugaban ICPC ne suka tare ba, inda suka tilasta masa cire kuɗin daga wani mai na'urar POS da ke kusa kafin daga bisani suka raba kuɗin a tsakaninsu. Kwamishinan 'yan sanda Ahmed Sanusi ya bayyana hakan a ranar Litinin yayin da yake zantawa da manema labarai a Abuja, inda ya ce jami'an sun bar wuraren aikin da aka tura su a hukumance tare da haɗuwa a yankin Banex da ke Wuse, inda suka kafa wani shingen tsayawa da binciken abeban hawa ba tare da izini ba domin karɓar kuɗi daga masu abeban hawa. Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai sun kama wani ɗan ƙasar Sudan mai suna Musa Bashir, mai shekaru 32, wanda ake zargin ɗan ta'adda ne kuma mai haɗa kai da ƙungiyoyin ta'adda, yayin wani samame da suka kai a yankin Lassa da ke ƙaramar hukumar Askira Uba ta jihar Borno. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa mai magana da yawun hedikwatar rundunar Operation Haɗin Kai, Kyaftin Muhammad Goni, ya ce dakarun Bataliya ta 115 ne suka gudanar da samamen bisa sahihin bayanan sirri da suka samu. A cewarsa, binciken farko ya nuna cewa wanda ake zargin na da alaƙa da wasu ƙungiyoyin ta'addanci, lamarin da ke nuna yadda wasu daga ƙasashen waje ke ƙoƙarin tallafawa ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja, Najeriya ta bayar da belin shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙasa Bello Bodejo kan kuɗi naira biliyan 2 tare da sharaɗin gabatar da mutane biyu da za su tsaya masa. Gidan talabijin na TVC ya ruwaito cewa mai shari'a Yang Nko ya bayyana cewa dole ne masu tsayawa belin su kasance mutane masu mutunci da amana. Haka kuma, ya ce ɗaya daga cikinsu wajibi ne ya mallaki fili a yankin Abuja Municipal Area Council domin tabbatar da cika sharuɗɗan belin. Ƙasar Spain ta hau teburi a matsayin ta ɗaya da ta fi iya ƙwallo a duniya bayan doke ƙasar Argentina da ci mai ban haushi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na 2026 a Amurka. A baya dai Argentina ke riƙe da kambin kafin wannan gasar cin kofin duniya, sai dai bayan ɗaga kofin da Spain ta yi a daren Lahadi, ta ce da Argentina kaunan ban wuri. A sabon da jadawalin FIFA ta fitar ya nuna cewa Spain ce ta ɗaya, sai Argentina ta biyu, yayin da Faransa take ta uku, Ingila ta huɗu da kuma Brazil a matsayin ta biyar. Tsohon fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa kuma tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila Kevin Keegan ya mutu yana da shekaru 75 bayan fama da cutar daji. Jaridar The Sun ta ruwaito iyalan marigayin sun tabbatar da mutuwarsa a ranar Litinin, inda tsofaffin ƙungiyoyin da ya taka leda ko ya horas suka bayyana alhininsu. Kevin Keegan ya kasance ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan Ingila a tarihi, ya lashe kofunan gasar Firimiya ta Ingila sau uku, kofin FA sau ɗaya, kofin zakarun Turai sau ɗaya da kuma UEFA Cup sau biyu lokacin da yake taka leda a Liverpool. Ya kuma lashe kyautar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Turai Ballon d'Or sau biyu, lamarin da ya sa ya kasance ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan Ingila da suka yi fice a duniya. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. 'Yan sanda a Abuja sun kama tare da tsare wasu jami'an su huɗu bisa zargin karɓar kuɗi daga shugaban hukumar ICPC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Kotu a Najeriya ta ba da belin shugaban ƙungiyar Miyetti Allah kan kuɗi naira biliyan 2. Spain ta koma ta ɗaya yayin da Argentina ta koma ta biyu a teburin ƙasashen da suka fi iya ƙwallo na duniya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Yohanas MD Ibrahim da na gabatar nake cewa Mu kasance lafiya.